Har yanzu dai sojojin da suke mulki a jamhuriyar Nijar sun yi biris tare da kunnen uwar shegu wajen bin umarnin ECOWAS na dawo da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci fushin soji, a inda dai wa'adin ECOWAS ya cika a ranar Lahadi 6 ga watan Agusta na shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu akan wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Nijar na fuskantar ƙarin takunkumin ECOWAS bayan bijirewa umarninta. Sannan kuma Nijar dai tana kan matsayarta na rashin ƙin dawowa da Bazoum mulkinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An ƙaƙaba wa Nijar ƙarin takunkumi sa'o'i bayan da sabbin shugabannin sojojin ƙasar suka yi watsi da sabuwar tawagar diflomasiyya da nufin maido da tsarin mulkin ƙasar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sanya sabbin takunkuman ta hannun Babban Bankin Najeriya da nufin matsin lamba ga masu hannu a cikin lamarin, in ji mai magana da yawun shugaban ƙasar. An dai ƙaƙaba wa Nijar takunkumin ne bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta hana tawagar haɗin gwiwa daga ƙasashen yammacin Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya izinin shiga ƙasar, yayin da suka yi watsi da matsin lamba daga Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya na neman a zauna teburin tattaunawa na diflomasiyya. Da yammacin jiya Talata ne Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO ta tabbatar da cewa ƙoƙarin samun maslahar da aka yi na haɗin gwiwa ya faskara, ta kuma bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin maido da tsarin mulki a Nijar. Mahukuntan yankin da na yammacin Afirka na fargabar juyin mulkin zai dagula al'amura a yankin Sahel na yammacin Afirka, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi talauci a duniya da tuni ke fama da juye-juyen mulki da kuma mummunar tada ƙayar baya na Islama ko kuma na ƙungiyar ISIS. Rufe kan iyaka da na sararin samaniya ya katse hanyoyin samar da magunguna da abinci, lamarin da ke kawo cikas ga tallafin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma manufofin Amurka da na ƙasashen yamma a Nijar, wadda tsohuwar ƙawarta, na fuskantar barazana. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka wato Matthew Miller ya shaida manema labarai a ranar Talata cewa har yanzu muna da bege kuma muna ci gaba da ƙoƙarin cimma sakamakon da zai koma ga tsarin mulkin ƙasar. Ba da tallafin ilimi da horar da sojoji na ƙasa da ƙasa, ayyukan wanzar da zaman lafiya da kuma shirye-shiryen bayar da tallafin sojojin ƙasashen waje da ke taimakawa Nijar wajen yaƙi da ta'addanci na daga cikin taimakon da Amurka ta dakatar tun bayan juyin mulkin. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS na shirin gudanar da wani taro a ranar Alhamis domin tattaunawa kan rikicin da ke tsakaninsu da gwamnatin mulkin soji da ta ƙi amincewa da wa'adin da aka bata a ranar 6 ga watan Agusta na maido da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun amince a makon da ya gabata da wani shiri na ɗaukar matakin soji wanda ake sa ran shugabannin ƙasashen za su duba a taron da suka yi a Abuja, babban birnin Najeriya. Duk da haka, mai magana da yawun Tinubu ya ce shugabannin sun gwammace su bi ta hanyar diflomasiyya wajen dawo da mulki a jamhuriyar ta Nijar. Sannan kuma sojojin Nijar sun dage kan matsayinsu. Sojojin da suka kifar da gwamnatin Nijar makonni 2 da suka shuɗe da alama suna kan bakansu, yayin da ƙungiyar ECOWAS ke sake zama a wannan Alhamis ta gobe domin sake nazari kan matsayar da za su cimma a Nijar.
Majalisar ta CNSP ƙarƙashin Janar Abdurrahmanu Tchiani ta yi tsayuwar gwamen jaki kan duk kiraye-kirayen da ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka da kuma wasu ƙasashen yamma suka yi mata domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. A cikin wannan yanayi na mai abu ya rantse marar abu ya rantse ne shugabannin ƙasashen ECOWAS da tun farko suka ƙaƙaba wa Nijar takunkumai za su tattauna a Abuja domin fito da sabuwar dabara. Sai dai a jajiberin taron shugabannin Najeriya Sai dai a jajiberin taron, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ke jagorantar ƙungiyar, ya kawar da maganar ɗaukar matakan soji kan Nijar wanda tun farko aka sanar, inda ya ce za a fifita hanyoyin diflomasiyya don warware lamarin cikin ruwan sanyi kamar yadda wasu manyan ƙasashe, ciki har da Jamus da Italiya da Amurka, suka buƙata. A jajiberin taron ma dai sojojin na Nijar sun ƙi karɓar wata tawaga da ECOWAS ta aike domin tattaunawa sabili da dalilai na tsaro da kuma ɗaukace mata faɗawa wato da kuma ɗaukace mata faɗawa cikin fushin al'umma sakamakon takunkumai masu tsauri da ƙungiyar ta ƙaƙaba ƙasar tun farkon juyin mulkin. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.